Alhaji Laminu Rabi Ɗanbaffa ya ce hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON ta ware kujeru 5,934 ga jihar Kano domin gudanar da aikin hajjin na bana. A cewarsa, bisa umarnin hukumar ta NAHCON, kashi 60 cikin 100 na kujerun aikin hajjin za a baiwa alhazai ne, yayin da kashi 40 cikin 100 aka warewa masu adashin gata mai nisan zango a ƙarƙashin bankin Jaiz. Haka kuma Darakta Janar ɗin ya sanar da naira miliyan 4,500,000 a matsayin kuɗin ajiya na farko na aikin hajji mai zuwa, inda ya ƙara da cewa waɗanda ba za su iya saka kuɗin ba za su iya zaɓar shirin adashin gata mai nisan zango da bankin Jaiz.
Hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano, in Allah ya yarda, daga yanzu nan za ta fara karɓar wato deposit tsakanin maniyata wanda bai gaza kimanin miliyan 4,500,000 ba. Saboda haka za ka iya kawo miliyan 4,500,000 ko kuma sama da haka ma idan kana buƙata. Muna fatan gwamnatin tarayya za su sauƙaƙa akan wannan kuɗi na aikin haji.
Ya ce hukumar ta ƙaddamar da shirye-shiryen aikin hajjin 2024 wanda ya haɗa da fara siyar da kujerun, inda ya ce hukumar ta kammala rabon kashi 60 na kujerun ga ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano. Laminu Rabi ya ci gaba da cewa hukumar ta umarci dukkanin jami'anta na ƙananan hukumomi da su fara karɓar kuɗaɗen ajiya daga hannun maniyyata. Alhaji Laminu Rabi'u Ɗanbaffa ya yi nuni da cewa hukumar ta tashi tsaye wajen ganin cewar an gyara dukkanin ƙalubalen da aka fuskanta a cikin aikin hajji na 2023 domin gudanar da aikin hajji na shekara mai zuwa cikin gagarumar nasara. Shi ma da yake nasa jawabin, shugaban hukumar Alhaji Yusuf Lawan ya ba manema labarai ya yi bisa haɗin kai da goyon baya da suke ba wa hukumar wajen yaɗa dukkanin al'amuranta, inda ya jaddada cewa babu wata gwamnati ko hukuma da za ta yi nasara ba tare da samun haɗin kan 'yan jaridu ba.
So muna ƙara roƙonku, muna neman haɗin kanku don ku taimaka mana wannan aikin da muka sa a gaba da wannan gwamnati mai albarka ta ɗora mana, mu nasara baki ɗaya. Saboda nasarar mu taku ce, ba da za a mu kai labari ba tare da goyon bayan ku ba.
Daga nan sai ya nemi su ci gaba da ba da irin wannan haɗin kai da nufin cimma burin da aka sanya a gaba. Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton